Bincike ya nuna jarumar Kannywood Jamila Nagudu a matsayin jarumar da ta fi kowace jaruma mace taka rawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Manazarta a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood sun ce Jamila Nagudu ita ce ta fi kowace mace jan zare a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Domin an ce ita ce mace wacce ta fi daɗewa tauraruwarta tana haskawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, inda ake ganin a duk lokacin da aka nuna fuskar Jamila Nagudu za ka ga makallata sun himmatu wajen kallon wannan fim, domin har yanzu tauraruwar Jamila Nagudu tana haskawa a idon makallata. An haifi Jamila Nagudu a ƙaramar hukumar Toro a wani gari da ake kira Gumau a jihar Bauchi. Ta yi karatun firamare da sakandare a jihar Bauchi. Daga nan ne sai kuma ta yi aure. Bayan fitowarta daga aure ne sai ta tsunduma harkar fina-finai a shekara ta 2002. Ta fara taka rawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ne a matsayin mai rawa. Taka rawar da Jamila Nagudu ta yi a ɓangaren barkwanci shi ne janyo hankalin daraktoci da furodusoshin masana'antar Kannywood kanta, inda suka dinga gayyatar ta suna yi mata fina-finai masu yawa, irin su Jamila da Jamilu da kuma irin su fim ɗin Ƙauyawa da sauransu. An yi mata laƙabi da Sarauniyar Kannywood. Bayan nan ne an zaɓe ta a matsayin jaruma wacce ta fi kowace jaruma kyau a tarayyar Najeriya. Da sauraro, a biyo mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labari.